صل وسلم وبارك عليه.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات، إنما لكل امرئ ما نوى.
وسب آخر هذه الأمة أولها.
Yana daga labaran gaibu na shugaba sallallahu alaihi wasallama cewa za a zo lokacin da na ƙarshen wannan al'umma za su dinga zagin na farkonta, ‘yan baya su dinga zagin magabata. Allah kiyashe mu.
آمين. وقلة نعم.
Gashi duk mun shigo. Wahabiya dai ita ta yi fice a wannan babu.
Gaskiya.
Babu alkhairi dai irin kowa ya tsaya a matsayin da Allah ya tsaye da shi. Kuma ma'aikin Allah yana cewa albarakatu ma'a akabirikum, albarka tana tare da manyanku. Da ka zai iya yiwuwa ku samu saɓani da magabata, amma akan menene, a wani abubuwa ne za a iya samun saɓani da magabata, saɓani kuma wanda yake mai fuska? Za a iya samun saɓani da magabata a matsaloli na addini muhimmai, amma wannan yana da ƙarancin gaske. Ka zama kai na baya ka saba da su, kuma ka zama kai ne akan daidai, yana da ƙaranci da gasken gaske wannan. Mahiyocin saɓanin da 'yan baya za su iya saɓawa da magabata kuma su zama akan daidai ya fi a babin labarai na gaibu waɗanda shugaba ya labarta magabata, kowanne daidai da irin abin da Allah ya fahimtar da shi, kuma daidai da irin zamaninsa ya fahimci saƙon ma'aikin Allah gwargwadon fahimtarsa, ya yi irin bayanin da ya. To wannan idan Allah ya kawo mu zamanin da ya zama mumu ne ma'abota bayyanar wannan labari, ya zama tawilin na haƙiƙa na gaske a zamaninmu ya bayyana, to za mu fi magabata wato zama daidai akan dacewa da manufar Allah da ta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma fassararmu za ta fita su inganci a ire-iren waɗannan al'amura waɗanda mu ne muka riska, su ba su riska ba. A kamar misali irin yadda magabata suke faɗa in an zo inistata'tum ya mashalar jinni wal insi inistata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ardi fanfudu la tanfuduna illa bisultani. Da dama daga magabata da suka zo daidai dan sai suka ce amru ta ajize, suka ce wannan umarni da Allah yake cewa fanfudu, wannan umarni sai suka ce na gajiyarwa ne, bayan da za a ɗan adam ya nufuzi a cikin aqtarus samawati. Kaga mu kuma sai Allah ya kawo mu namu zamanin, sai tawilin ayare bayyana a namu lokacin. Da haka Maulana Amir Jeshi duk sanda ya zo kan wannan baya tafiya akan abin da magabata suka faɗa a nan, cewa yake ba amru ta'ajizin ba ne, amru ibahatin ne. Saboda shi ya zo lokacin wanda aikace a waƙi iya ga fassarar abin da Allah yake nufi. Ta ire-iren waɗannan ma iya fahimtar Allah iya ganar da mu al'amura daidai da zamaninmu, Wanda kuma a zamanin namu Allah ya aukar da abin ko ya bayyanar da shi, ya zama magabata mu sun kuskure fahimtar abin da Allah ya aukar a namu zamanin. Wannan abu ne mai fuska. Amma ala ayi halin, sawa'un muna ganin abin da aka fahimtar da mu shine daidai, ko kuma ala haƙiƙa abin da aka ganar da magabatan shine daidai, dole in za mu saba da magabata mu san da wani salo za mu saba da su, dole mu san da wace siga za mu yi saɓanin da su. Kowace fahimta Allah zai ba mu, kowace basira Allah zai ba mu, kowace gaskiya za mu ga cewa mu Allah ya ankarar da mu, Allah ya nusar da mu, Allah ya fahimtar da mu, to dole mu tsaya a matsayinmu, su kuma mu tsaye da su a matsayin da Allah ya tsaye da su. Magabatanmu suke, shugabanninmu suke, kuma duk inda muka kai ilimi dai, tsabar ilimi, tsagwaron ilimi, ba za mu kai su ba, bare mu ɗaran musu. Tsoron Allah ba za mu taɓa zama kamar su ba, bare mu ɗaran musu. Haka ko da an samu irin wannan ba'alin masailin wanda kaɗan ne a cikin masailin wanda za ka samu magabatan su suka kuskure, mu na baya yanzu Allah ya fuskantar da mu me haƙiƙar saƙon, sawa'an alƙur'ani ne ko a sunna ce ta sayyidina Rasulullahi. Wannan shine mafi ƙaranci, mafi yawanci abinda magabatan suka fahimta shine daidai. Amma kam tarakal awwalu lil akhiri, akan samu abinda magabatan suka rage suka tafi suka barwa 'yan baya. To dole sai mun lazamci ladabi, dole sai mun ƙaurace wa tsagiranci, sai mun ƙaurace wa fitsara, sai mun ƙaurace wa gururi da ajrafa da jin kai. In har ta ƙoƙe ya zama dole sai an yi wa magabata gyara, to a samu salo mafi kyau wanda za a gyatta musu da shi cikin ladabi, cikin laɗafa da itirafi da irin matsayin da Allah ya ba su da kuma irin gwargwadon ƙoƙarinsu da gwargwadon ikonsu da suka yi na hidima ga wannan addini. Amma kar mu zo mu bunka musu wuta, mu ɗauka kamar su ba su ma iya addini ba, su san addini ba, su fahimci addini ba, su yi addini ba. Mu yanzu mu ne muka zo, mu ne masu gane addini, mu muka san addini, mu ne a yanzu za mu yi addini. Wannan shine zai shiga a layin wannan hazzararwa da ma'aikin Allah yake cewa na ƙarshen wannan al'umma za su zo su dinga zagin na farkonta. Allah ya fahimtar da magabata abin da ya fahimtar da su. Kai an zo Allah ya haska maka wani abu, to yi itirafi da gajiyawarka, ka yi tawazu. In za ka bayyanar da abin da kai Allah fahimtar da kai ɗin, sai ka fahimtar da shi ta salo mai kyau, salo mai ladabi, salo wanda ba za ka keta mutuncin waɗanda suka gabatan ba, ba za ka rena su ba, ba za ka tozarta su ba. Kuma gabata komai girmansu, komai darajarsu, komai ɗaukakarsu, ba ma'asumai ba ne. In an samu sun yi tuntuɓe ba baƙon abu ba ne. Kuma kasancewar su yi tuntuɓe wannan ba zai ba mu damar mu bi duk kirkinsu sai mu ruguza shi ba. Malami ya tuntuɓe a matsala ƙwaya ɗaya, ƙwaya biyu, ƙwaya uku, shi kenan in muka tashi sai mu bayyanar da abin a sura mafi muni, mu nuna kamar bawan Allah nan ba shi da wani abin kirki, kamar bai taɓa yi wa addini wata hidima ba, kamar bai taɓa yi wa tafarkin manzon Allah wata rana ba. Wannan kuskure ne. Ya zama wajibi mu kiyaye irin wannan. Dole mu shiga taitayinmu, mu dinga taka tsantsan wajen abin da zai yakushi martaba da alƙadari da darajar magabatanmu. Wannan a taƙaice kenan. Kuma ka bayyana in Allah ya fahimtar da kai wata fahimta wacce take ingantacciya a iya abin da kai Allah ya ganar da kai, wacce kuma an samu saɓani tsakanin fahimtar da magabata su kuma suka zo da ita, in dai cikin ladabi za ka bayyanar da mafi kyan salo za ka bayyanar, Allah bai hana ka wannan ba. Ba inda aka ce kar ai wannan. Ai magabatan mataki-mataki ne, hawa-hawa ne, kuma kowace ɗabaƙa ka je ita ma ta yi irin wannan ga wacce ta gabace ta. Amma bambancin na yanzu da irin na da, su magabatan in an samu irin wannan Allah ya musu wani buɗi wanda ya zama ya shafe na waɗanda suka gabace su, to in sun tashi ba sa kwaye suturar da Allah ya magabatansu, ba sa tozarta su, ba sa rena su, sai su yi abin da za su yi cikin ladabi, su iyar da saƙon da za su iyar cikin mutunci. Haka da Allah mu dinga yau kanmu wannan linzamin. Kowace kariya zami ga Sayyidina Rasulullahi kowace kariya zami ga 'yan ɗakin Sayyidina Rasulullahi, kowane kishi za mu bayyana a haƙƙin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama.
sallallahu alaihi wasallam,
To dan an samu wani magabaci yayi wani tuntuɓe ko yayi wani kuskure ko an same shi da wani nau'i na abin da ma za a sa shi a layin su'ul adabi a janibin shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, to kar wannan ya zama tsani zuwa a kyakketa shi, a yi fata-fata da shi, a nuna ba shi da wani alkhairi, babu wani alkhairi a tare da shi. Wannan ba daidai ba ne. Kuma kowane buɗi Allah zai mana, kafin a yi mana buɗin ba mu da wani bambanci da kowace fahimta ce a yanzu kake ganin an maka buɗin da ita, irin waccan tsohuwar fahimta kai ma akan ta ka taso, ita kake da ita. Kuma a san da kake akan wannan, wanda duk zai zo da akasinta sai inda ƙarfinka ya ƙare. Artabu za a yi da kai sosai a kai. To shi kenan kuma a kwana tashi kai dan Allah kuma ya dan ɓancina maka wani haske kuma albarkacin magabatan, kuma shi kenan kuma sai su zama tuwon tishi. Wani abu ne mummuna wanda mutanen yau an jarabce su da shi, kuma shi ne zai zama kobo da kobo irin wannan abin da ma'aikin Allah yake hazzararwa, yake cewa na ƙarshen wannan al'umma za su dinga zagin na farkonta. Amma yanzu me aibi, ina zancen zagi? Idan ka zo hadisin wasiya aka ce ma'aikin Allah ya bayar da umarni, wani sahabi ya bayar da nasa umarnin saɓanin na manzan Allah. Manzan Allah ya ce ku yi abu kaza, sai wani sahabi ya ce da sauran ƴan uwansa ban ya ce kar ku yi na manzan Allah, ya ce ga abin da za ku yi. Idan cikin laɗafa, cikin ladabi, cikin mutunci ka ce wannan sahabi tare da dukkan girmamawa ya yi kuskure, umarnin manzan Allah shi ya waje ba abi. Wannan wanda duk ya ce ka zagi na farkon al'umma ya zalunce ka, bai maka adalci ba, ya kuma yi ma ƙazafi, ya kuntuka maka ƙarya. Yanzu aka zo mas'ala ta khalqul qur'ani, wacce magabatan suka faifaye suka zafafa. Ban ga wata matsala wacce magabata suka zafafa a kanta ba. To kai yanzu in Allah fahimtar da kai cewa zafin da suka ɗauka akan matsalan nan bai cancanci a ɗauke shi ba. Wannan zafin ba shi da tushe wala daga littafin Allah wala daga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka yadda wannan saƙon cikin mutunci, cikin tawazu'u, ka sauke amana, fahimtar da Allah ya fahimtar da kai ka iyar da ita, amma baka yakushi mutuncin waɗanda suka gabace ka ba, baka tozarta su ba, baka zage su ba. To haka ya kamata in har an samu wata mas'ala makamaciyar wannan, to irin wannan salo ya kamata mu dinga ɗauka, mu ba su cikakkiyar martabarsu da cikakken Alƙadarinsu mu ɗauke shi a babin likulli jawadin kabuwa. Komai ƙarfin ingarma ba tawaya ba ce in an samu wani tuntuɓe ko wata zamiya ta bujira gare shi. Ai mutum tara yake bai cika goma ba. Ba wanda Allah ya tattara kamala sai sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Wa qillatil ansari.
Haka na shugaba sallallahu alaihi wasallama ya bayar da labarin cewa sahabbansa ansaru, wato haifaffun Madina, za su zo su yi karanci, za a rasa su. Zuka ga daga irin wannan misalan da nake ta maimaita muku, wanda nake da fahimta saɓanin ta magabata, mas'alan nan ta ashratus sa'ati. Zuka ga wannan mas'alar ta dujal. Amma yanzu in ka ce a mas'alar dujal da ya jujo ma juja ka nasabta ni zuwa cewa ina zagin magabata, ai ka baka yi min adalci ba ko? Ka zalunce ni. Ba wanda na ya kusa, ba wanda na taba, amma kuma na isar da saƙo. Irin fahimtar da Allah ya fahimtar da ni, ina bincina muku, ina gugutsira muku, gutsire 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 gutsire. Yanzu ma na sake gutsira muku wata. Amin. Shi dujal wannan ni nake gaya muku, ni yaƙinan ba ni da ɗar ya bayyana a zamanin muke. Daga misali da zan baku na irin idirabi da za ku ci karo da shi in kuna bibiyar riwayoyin da suka yi magana akan dujal. Yanzu ɗauki abu ɗaya kurin daga dujal, ɗauki idan dujal. Idan dujal kurin ɗauke shi, za ka sha mamaki in ka ga irin wato tufka da warwara da riwayoyi suka dinga yi akan bayanin idan dujal. Abinda zan ɗauka shi ma na misalin idan dujal ɗin kurin abu biyu, nau'i guda biyu na tufka da warwara. Yanzu akwai riwayoyin da suka dinga cewa shi dujal mai ido ɗaya ne, amma wato idan daman shi ne shafaffe, na hagu yake da shi, na daman shi ne shafaffe. Riwayoyin da suka zo da a awarul ainil yumna, mai shafaffen ido guda na dama, wato kaga idan nasa wanda yake ba shafaffe ba na hagu kenan. Yanzu haka za ka samu wannan bayani a Muwaɗɗa, haka za ka samu wannan a Musnad da Musannaf na Ibnu Abi Shaiba, haka za ka samu wannan a Bukhari, haka za ka samu wannan a Muslim, haka za ka samu wannan a Musnad na al'imamu Ahmad. Ana ƙalli. To kuma sai kuma ka ci karo kuma da wasu riwayoyin kuma suna ce a awarul ainil yusra,
ya Allah,
mai shafaffen idansa ne guda ɗaya na hagu. Waccan tana cewa mai shafaffen ido ne na dama, wannan kuma riwaya tana cewa mai shafaffen idansa ne na hagu. Wato kaga ta daman ita ce wacce take ba shafaffiya ba. To abin sha'awa, kaga Muslim ya ce ya kawo riwayar mai shafaffen idan dama, to kuma har wayo kuma ya kawo kuma riwayar ko mai shafaffen idan hagu.
Shi kadai.
Shi kadai. Shi ma Imam Ahmad ya kawo riwayar cewa mai shafaffen idan dama ne, kuma ya kawo riwayar mai shafaffen idan hagu ne. Nu'aym Ibn Hammad Al-Marwazi Al-Fitan nasa, shi ma yana daga wanda suka kawo cewa a awarul ainil yusra. To tsaya kurin wannan ya ishe ka misali. Yanzu wanne za a ɗauka a cikin waɗannan? Kuma inda a wakka sahihi ya zo a sahihin, wannan ma ya zo a sahihin.
To shi kenan magana ta ƙare.
An ce ya zo da mai shafaffen idan dama ne, to ya zo a sahihin.
Kuma riwayar da ta zo da cewa mai shafaffen idon hagu ne shi ma ta zo a sahihin. To sai kai kaka kuma.
To sai na rikice. Sai na rikice.
To kaga wannan wani misali ne hikon nan a game da irin wato ƙullawa da kwancewa, tufkawa da warwarewa, wanda in kana bibiyar riwayoyin da suka yi magana akan dujal za ka rasa me za ka kama. In muka komo kan shi kansa dujal, na fara gaya muku cewa shi lafazin dujal ba suna ba ne, sifa ce. Ad-dajjal ba suna ba ne, ba alami ne ba, sifa ce. Na fara gaya muku daga ma'anonin maƙaryacin da ya fi kowa ƙarya, mayaudarin da ya fi kowa yaudara, mai wasa da ƙwaƙwalwar mutane.
Shikenan.
Wannan duk ma'anar dujal ce.
Ya bayyana.
Ad-dajjal.
Ya bayyana.
Sannan daga ma'anar wannan lafazi na dujal a harshen larabci, wato yana ma zuwa da ma'anar cewa ma ba mufradi ake nufi ba, ana nufin ar-rufqatul azimatu tughatti al-arda bi kathrati ahliha. Ya zama wata tawaga, wata runduna mai tarin yawan gaske, wacce wajen yawa kai ka ce ta mamaye duniya baki ɗaya. To in ka samu wata jama'a mai irin wannan yawan mai gigita hankali, ana kiranta dajjal.
A larabci.
A larabci.
Wai.
Ana ko da ta'anisin ko ba da ta'anisin ba, ka iya cewa dajjal ko ka ce dajjalatu. Ana yin amfani da shi bit ta'anisi wa bit tazkiri, ana kuma nufin jama'a ba mufaradi ba. To in muka bi mafi yawan riwayoyin da suka yi magana akan dujal, sai ka ga in ka bi diddigin sai ka ga suna karkata ne zuwa cewa dujal wani mutum ne ƙwaya ɗaya rak, wani mutum ne mu'ayyani. Amma in kuma in ka faɗaɗa bincike za ka dinga cin karo da wasu riwayoyin waɗanda su kuma bayanan da suke game da dujal abin da yake nunawa ba mutum ne ƙwaya ɗaya ba.
Group ne.
Wata tawaga ce, wata runduna ce, amma ba mutum ne ƙwaya ɗaya ba. Daga irin waɗannan riwayoyi waɗanda in muka tsaya muka fahimci saƙon da suke iyarwa, ana nuna mana dujal ba mutum ne ƙwaya ɗaya ba, wata runduna ce la'ananniya ta maƙiya Allah, maƙiya ma'aikin Allah, maƙiya addinin Allah. Akwai hadisi shi ma a wannan babin ne na labaran gaibin na Sayyidina Rasulullahi
sallallahu alaihi wasallam.
Shugaba sallallahu alaihi wasallam yana cewa tuqatiluna jaziratal arabi fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna farisa fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna ruma fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna dajjala fayaftahuhu Allah, a wata riwayar kuma fayaftahaha Allah. Tuqatiluna jaziratal arabi fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna farisa fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna ruma fayaftahuha Allah, thumma tuqatiluna dajjala fayaftahuhu Allah. Akwai kuma lafazin kuma fayaftahuha Allah. To ko na fayaftahu Allah ka tsaya, in ka ɗauko siyaƙin da aka koro aka ambaci tuqatiluna dajjala, abin da ya gabata yanzu tuqatiluna jaziratal arabi mutum guda ake nufi?
A'a, ƙasa ce.
Tuqatiluna farisa mutum ƙwaya ɗaya ake nufi?
Ƙasa ce.
Tuqatiluna ruma mutum guda ake nufi?
Ƙasa guda.
To sannan aka ce kuma summa tuqatiluna dajjala,
Shi ma ƙasa guda ce.
Wata runduna ce ita ma za ku yaƙe ta. Dan haka kuma aka samu lafazin guda biyu, wani lafazin wato ya rinjayar da Zahirin lafazin na ifradi, da haka aka ce fayaftahuhullahu. Amma a cikin fatihin za ka gane ba mutum ɗaya ake nufi ba. Ai ba inda za a yi nasara akan mutum ɗaya a ce fatahahullahu. Ba a yin fatihi akan mutum ƙwaya ɗaya, akan jama'a ake, akan ƙasa ake. Da haka shi lafazin fatihin shi akan kansa, ko da an ce fayaftahuhullahu, shi fatuhun ya nuna cewa ba mu'ayyani ake nufi ba.
Group ne.
To kuma sai ma muka sa ga ma wani lafazin ma ya daɗa ma zuwa lafaziyan harfiyan ɗin ma fayaftahu hallahu, shi Dajjal ɗin, amma kuma fayaftahu hallahu.
Daula kenan.
Ita Dajjal ɗin?
Ita daula.
Fayaftahu hallahu.
Ko ita daula.
Wato kaga ardu dajjali fayaftahu hallahu, yaftahu Allahu ardad dajjali.
Algafata.
Kamar da shi ne abin kaddarawa a dukkan waɗancan da ya gabata. Wato tuqatiluna arda jaziratul arabi, tuqatiluna arda Farisa, tuqatiluna arda rumi. Da haka duka fayaftahu Allah, fayaftahu Allah. To nan ma thumma tuqatiluna dajjala, wato thumma tuqatiluna arda dajjali, ita ma fayaftahu Allah. To ku ajiye min wannan amala.
An ajiye ɗaya.
Ga wani hadisin.
Algafata wala.
Shugaba yana cewa sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, la tazaluna tuqatiluna al-mushrikina hatta yuqatila baqiyatukum ad-dajjala bil urduni ala an-nahari antum sharqiyahu wa hum gharbiyahu. A wani lafazin na riwaya ma'aikin Allah yana cewa la tuqatilunna al-mushrikina hatta tuqatila baqiyatukum ad-dajjala ala naharin bil urduni. A wani lafazin kuma ala naharil urduni antum sharqiyahu wa hum gharbiyahu.
Na'am. Fassara.
Ba za ku gushe ba kuna ku al'umma ta musulmi, rundunar musulunci, kuna gwabza yaƙi da rundunar shirka, rundunar mushrikai, kamar wancan hadisin da ya gabata, ku gwabza karo, ku gwabza yaƙi da mushrikan Larabawa, ku yi nasara da su, ku yaƙi mushrikan Farisa, ku yi nasara da su, ku yaƙi mushrikan Rum, ku yi nasara da su. To kuma za ku zo kuma runduna ta ƙarshe da za ku yaƙe ta ku yi nasara da ita ce rundunar Dujal. Za ku yaƙe su a ina? Za ku yaƙe su a nan mu'jizar ta daɗa fitowa. Ma'aikin Allah yake cewa bil urduni, a ƙasar Urdun, ƙasar Jordan. Wani yaƙi ne musulmi suka yi da wata jama'a ta shirka ta kafirai a ƙasar Urdun, wacce kuma aka yi ta a daidai naharul Urdun, wacce kuma ma'aikin Allah ya daɗa abin filla-filla, ya ce rundunar musulunci tana gabacin wannan ƙorama ta Urdun, rundunar mushirikan ta Dujal ita kuma tana yammacin wannan ƙorama ta Urdun. Shine yaƙin da aka yi tsakanin Larabawa da Yahudawa, yaƙin da ya haifar da assasa wannan baƙar daula ta Dujal wacce ake kira Isra'ila. Shine ainihin wannan yaƙin, yaƙin Urdun kenan, wanda a wannan yaƙin aka gwabza yaƙi tsakanin Yahudawa da Larabawa. A ƙarshe wannan yanki da ma'aikin Allah ke cewa ku kuna gabacin ƙorama Urdun, su suna yammacin ƙorama Urdun, hakan aka yi. Hakan aka yi kuma Yahudawa suka ƙwace yammacin ƙorama Urdun ɗin. Ya zama zuwa yau gabacin ƙorama Urdun shine a daular da ake cewa Jordan a yau, tana nan a hannun musulmi har yau. Amma wancan yankin da manzon Allah ya ce ku kuna gabacin ƙorama Urdun, su suna yammacin ƙorama Urdun, zuwa yau yammacin ƙorama Urdun yana hannun Yahudawa, gabacin ƙorama Urdun kuma yana hannun Larabawa.
Subhanallah.
To da wani dujal ɗin ne aka yi wannan yaƙin ya zama musulmi suna sun wanzu a gabacin Urdun, rundunar Yahudu ta dujal kuma tana yammacin Urdun? Wani yaƙi ne?
Subhanallah.
Shi ne wannan yaƙin da aka yi na Larabawa da Isra'ila, wanda ya haifar da kafa daular Isra'ila. Shi ne wannan yaƙin. Gashi harfiyan Sayyidina Rasulullah ya ambata, ya ce za a yi. To da nassin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yaƙin da aka yi da Laraba da Yahudawa yaƙi ne tsakanin musulmi da rundunar dujal.
Na'am.
Ba da wani aka yi wannan yaƙin ba, da dujal aka yi.
To.
Da nassin hadisi na sayyidina Rasulullah
sallallahu alaihi wasallam.
La tazaluna tuqatiluna al-mushrikina hatta yuqatila baqiyatukum ad-dajjala bil urduni ala an-nahri antum sharqiyahu wa hum gharbiyahu.
Na'am. Wai.
Ba a yi wani yaƙi ba a tarihin musulunci da ya masala wannan sai wannan yaƙin na Larabawa da Yahudawa, wanda kuma har yanzu gashi a natijarsa kamar da hadisin ya faɗa, su musulmi suna gabacin Urdun, ƙoramar Urdun, su kuma Yahudu suna rundunar dujal kenan, suna yammacin wannan ƙorama ta Urdun.
Wanne ƙasashe ne a yammacin ƙarshen ƙorama?
Hmm?
Wanne ƙasashe ne a yammacin ƙarshen?
Isra'ila ce.
To na.
Isra'ila ce a yau.
Allah ya
Ai bayan natija wannan yaƙin ce ya zama sun samu karɓe Addifatul Garbiya, dama haka ake cewa. Addifatul Garbiya sunan ma yankin kenan a yau. Addifatul Garbiya yankin kuma da yawanzu a hannun Urdun ana kiransa Addifatul Sharqiyya.
To.
Kamar da hadisi ya faɗa.
Wane mutum?
Su suna yamma, kukuna gabas. Gabas daga ina? Daga ƙorama Urdun. Nan duffa da aka ce Addifatul Garbiya, wato gaba ta yamma, gaba ta yamma ta ina? Ta Naharul Urdun. Ta Naharul Urdun. Abin takaici ba ku san wannan yaƙin da aka yi da yanzu jigorafiyar da ta haifi daga wannan yaƙin ba. Shi yasa ina bayani kuna jin sa kurin, amma ba ku fahimci sosai abin da nake iyar muku ba. A nan yanzu wanda ya mai bibiyar al'amuran da suke faruwa a duniya, wanda ya san wannan yaƙin da aka yi tsakanin Larabawa da Yahudawa, ya san natijar ta haifu daga yaƙin, in na jawo masa wannan hadisin na fassara masa, shi ne zai gigita.
La ilaha illallah.
Shi zai ga mu'jizar.
La ilaha illallah.
Ko a yanzu ba za ku san mu'jizar da nake hakaitarwa ba.
Wane mutum?
Ko babu wani abu a yau da zai sa wani ya musulunta, wannan hadisin kaɗai ya isa ya sa wanda ba musulmi ba a yau ya musulunta. Ya ba da labari kwabo da kwabo kamar hoton abin ya zana abin da zai faru sama da shekara 1400, kuma bayan shekara 1400 abin ya zo yau kana daidai da yadda ya faɗa, ba abin da ya kauce.
Ya laha min mu'jiza.
Amin. Har wayo daga abin da zai daɗa nuna mana cewa a zamanin dujal muke, kuma dujal ɗin nan bayan da muke zatansa ko yanda wasu zahirori na ba'alin riwayoyi ko wasu riwayoyi waɗanda an kutsa tatsuniyoyi a ciki suka kaɗar da hankulanmu muke kuskuren fahimtar dujal ɗin, ba haka yake ba. Ba wai zai zo ba ne, ya zo.
Na'am.
Ana nan ana ta ɗauki ba daɗi. Yau wajen shekara 100 al'ummar musulmi da dujal take yaƙi.
La ilaha illallah.
Yaƙin 'yan mulkin mallaka da aka yi a ƙasashen musulunci nan ba wani yaƙi ba ne, yaƙin dujal ne.
Na'am.
Wannan rundunar Faransa, Ingila, Italy, Germany, America, wannan tawagar tasu ita ce dujal ɗin.
Na'am.
Ba a gaya muku cewa in dujal ya zo duk zai mamaye ƙasashe ba, amma ba zai shiga Makka ba, ba zai shiga Madina ba?
Na'am.
To ku gaya min, 'yan mulkin mallaka a ƙasashen musulunci wace ƙasa ce ba su mallake ta ba?
Babu.
Sai Makka, sai Madina. Mulkin mallaka ba a yi, wato 'yan imperialism ba su occupation na Makka ba, ba su occupation na Madina ba.
Amma sun kame Bagadaza, sun kame Alƙahira, sun kame Dimashka, sun kame ko'ina ƙasashen musulunci.
Haka fa.
Babu daula ta musulunci, babu wani yanki na ƙasashen musulunci wanda ba a yi masa mulkin mallaka ba sai Makka da Madina.
Wai.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka ya gaya mana ba, ya ce in dujal ya tashi zai mamaye dukkan ƙasashe, duk zai yi galawa da su, ya ce amma ba Allah ba zai ba shi ikon ya shiga Makka ba, ba za a ba shi ikon ya shiga Makka ba.
Lallai. Lallai.
To ku gaya min, ba haka abin ya faru ba ga 'yan mulkin mallaka?
Haka ya faɗa.
Abin da aka ce zai faru ga dujal ɗin shi ya faru. 'Yan mulkin mallaka aka ce dujal ne zai yi shi, 'yan mulkin mallaka suka zo suka yi. Waye dujal ɗin kenan?
Su ne.
Sun mamaye ko'ina in ban da Makka da Madina. Gashi wannan mu'jiza ita ma ra'ayal aini a yau mu 'yan wannan zamanin mu ne shaidinta.
Gaskiya ne.
Gashi ta zo ta faru, amma hankula sun yi wani waje daban.
Jiransa muke ai.
Wata dabba ake sauraro za ta bullo ko da ƙarƙashin ƙasa ko daga sararin sama za ta duro ta tsurgu. Ga sunan sun ya mamaye ko ina ɗin, amma ya tsallake Maka, ya tsallake Madina, amma ba mu gane ba.
Gaskiya ne.
Saboda me? Saboda riwayoyi da suka zo suka yamutsa al'amari, suka ɗadda hankulan al'umma, ya hazzarar, ya faɗakar, ya labarta, ya nuna. Saboda abu musulmi inda duk zaka canka laƙaba ka san aina kake, kakkaje kana bayan dujal, kai nan kana zaton a alaƙa ake, ai mu'amala ake, ai Ahlul kitabi ne, ai a dujal ne, ba Ahlul kitabi kake mu'amala da shi. Amin. To wannan ma ku ajiye min shi Amala.
Allah gafarta malam. Allah gafarta.
Jiya ne ko shekaran jiya muka yi labarin gaibu na taqarubuz zamani.
Shekaran jiya.
To mun dai
Allah gafarta malam. An yi.
To taqarubuz zamanin nan akwai riwayoyin da suka zo sayyidina Rasulullahi ya sarraha da cewa a zamanin bayyana dujal ne za a yi taqarubuz zamani.
Sallallahu alaihi wasallam
Akwai riwaya da ta zo da cewa in dujal ya bayyana za a samu taqarubuz zamani, shekara za ta komo za ta zama kamar wata, wata zai zama kamar mako, mako zai zama kamar kwana, kwana zai zama kamar awa, awa zai zama kamar za ta zama kamar ƙyatta ashana.
Ya Allah.
Akwai wannan riwayar kuma ingantacciya ce. Ba wanda bai yadda yau akwai taqarubuz zamani ba.
Lalle lalle.
Ashe zamanin dujal ne ke. Saboda manzo Allah ya faɗa a zamanin da dujal ya bayyana ne za a samu taqarubuz zamani. Maki Allah ya faɗa amin daga irin hatsabibancin da dujal in ya bayyana zai zo da shi. Zai dinga umarnin sama ta zub da ruwa. Muna cikin wannan.
To.
A cikin wannan muke.
To Allah gafarta.
Kwanan nan ga masu sauraron BBC nan da 'yan watanni ake hira, ba ma wai a zancen Turai ake magana ko Germany ko Faransa, a nan Nijar.
Nijar.
A Nijar ake hira da wasu jami'ai na wata hukuma ta gwamnatin Nijar. Nijar ɗin nan tana da wannan tanadin, sun koyo a wajen dujal ɗin, a wajen Turawan Faransa.
To. Na'am.
Sun koyo fasaha ta idan gizagizai suka haɗu a wani waje, in ana so su zub da ruwa za a hau jirgin sama a je a harbi gizagizan da wata ala, a nan take ruwa ya ɓarke ya zuba. A nan Nijar ana yin wannan. Gwamnatin Nijar tana yin wannan.
Algeria da Tunis ma sun daɗe suna yi. Algeria da Tunis suna yin wannan.
To.
Sun jima suna yi.
To me kuke jira kuma? Wani ruwa kuke, wani umarni kuke jira dujal ya zo ya ba sama ta zubar da ruwa? Eh? Za ku sha jira a shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Hatta tsarewar rana.
Na'am.
Daga irin tsatsubar tasa an ce zai dinga tsare rana.
To.
Hafsu shamsi.
La ilaha illallah.
Ya habisu shamsa.
Wani mutum.
Akwai wata fasara da wasu malamai na zamani suka yi kuma na ga ta zauna daram. Sun ce Hafsu shamsin nan wato ba wani abu ma'aikin Allah ya labata ba, bayan da ake zato irin mu'jizar ma'aikin Allah ta tsare rana a doron sama ba ita ake nufin in dujal ya zo zai ba. Wane shi?
Wane mutum?
Waye shi?
Wane mutum? Wane mutum?
Wannan fasaha technology da aka zo da shi na solar energy
To.
Shine Hafsu shamsi wanda dujal zai
Lallai an tsare.
A tsare hasken rana a cikin batira, a cikin na'urori, yadda cikin dare ku dinga moran rana a cikin tsakar dare.
Allahu akbar.
Shine Hafsu shamsi.
Eh, an tsare ta.
A ciki muke shi ma.
Gaskiya ne.
Kuma waye ya zo da shi ɗin? Dujal. Mu komo kan jakin nan.
To alaga ta mai kashin na kiya.
Wannan shahararren jaki.
Na'am.
Ko jaka.
Alaga ta.
Irin tekun riwayoyi da za ka samu wanda suka yi bayanin yaya ita wannan jaka ta dujal take, za ka samu abu mai yawan gaske tsakanin littattafan sunna da littattafan shi'a.
Na'am.
Sai ka rasa me za ka kama a ciki.
Na'am.
Amma in aka tsaya tsayi irin wasu sufofin da ma'aikin Allah aka hakaita cewa aka ruwaitar ma'aikin Allah ya hakaitar ya ba da labarin abin hawan dujal, gashi irin sufofi, yana da sifa iri kaza, yana da sifa iri kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza.
Na'am.
Idan muka tattara wannan teku ta waɗannan riwayoyi, in za mu yi mata abin da ake kira tasnifi, mu tsatsanta, mu wawware, mu wawware, za su ba mu wasu labarai na gaibu masu muhimmancin gaske.
Na'am.
Wannan aloli na transportation na sabon technology na wannan zamanin namu, su ma'aikin Allah ya dinga ishara da su, da wannan jakin ko wannan jakar ta dujal. Na gabata muku da shimfiɗa a baya cewa sai na Rasulullahi wannan labarai da zai bayar a shekara 1400 ko da 500 kafin bayyanar dujal,
Da wani yare zai amfani?
Ba zai yiwu ma'aikin Allah ya hakaitar da waɗannan labarai da yare wanda yake wato nassi harfi.
Sai
In ya ce jaki ya zama kai ka tafi kan dole lalle ilalla jakin nan dai wanda aka sani, ko jaka irin wannan jaka mai kashi mai cin ciyayi.
Ciyawa. Na'am.
To kuma alhamdulillah ma a wasu riwayoyin ma an ma faɗi ma ita wannan jaka ma ga ma ba'alin ma irin nau'in abincinta ma an faɗi ma ba ciyayin ba ne.
To. To fa.
Yanzu akwai riwayoyin da suka sifanta ita wannan jaka da cewa abin da ke tsakanin kofatanta, ma baina hafirihi ila hafirihi masiratu yawmin wa lailatin, wato abin da yake tsakanin kofiyar yini guda. To inda za ku fara tafiya kenan.
Tafiya.
To ai da lisanin ramzi aka yi magana.
Gaskiya ne. Ramzi ne.
Sannan aka yi magana cewa kuma wato tsawon kowane taku daga takun wannan jaki, wato duk taku ɗaya tsawon wato tafiyar kwana 3 ce.
Distance.
In ya miƙa ƙafa zai taku guda, wato tsawon tafiyar kwanaki 3 ne.
Wai.
Ku ta tattarawa.
An riga fita wannan.
Sannan kuma wasu riwayoyin suka zo da cewa yana aje in ya ɗaga kofatansa to iya inda ganinsa ya ƙare a nan yake daɗa ajiye ɗaya kofata.
Ya zama buraka. A ya kama da buraka.
Wala buraka wala wani buraka.
Allah ya wasu.
Ba shi ake ma bayani ba.
Jirgin sama ake ma bayani.
Allah ya gafarta. Na'am. Gaskiya ne.
Jirgin sama ake ma bayani.
Gaskiya ne.
Wannan kofato mai wannan nisan tako mai nisan zango, abinda ake nufi ramzi ne shugaba sallallahu alaihi wasallama ya yi shi, kuma wataƙila su kansu alfazin ramzin ba su zo mana 100% a daidan yanda ya furta su ba. Yanzu jirgin sama ba yana da kofato ba? Wannan tayoyin nasa ba su ne kofatan nasa ba? To yanzu idan ya tashi ba ya ɗage kofatan ba? To yaushe kuma zai sake ajiyewa?
Sai ya je.
Sai ya je ƙarshen ganinsa kenan. Inda zai je a nan zai sake ajiye kofatan. Ba tafiyar kwanaki ba ce?
Haka ne.
Ta ma kwanaki? Daga ajiye wannan kofato zuwa ajiye wannan kofato, ai ba ma tafiyar kwanaki ake magana ba, tafiyar watanni, tafiyar shekaru ake magana.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amin. Sannan wasu riwayoyin suka sifanta shi ma dai a daɗa fitowa, aka ce launin shi wannan jaki aka ce a Kamaru fari. Ai galibin launin jirgin sama kenan, fari ko wannan silba.
Silba.
Shine a Kamaru, shine launi a Kamaru. Wannan silba.
Gaskiya ne.
Shine a Kamaru. Sannan an ce la sha'ara lahu, ba shi da gashi. Ba silai silai jirgin sama yake ba?
Haka yake. Sadaka Rasulullah. Allahu akbar.
Aka ce tsakanin wato kowane kunne nasa tsawon zira'i 30 ne. Kowane kunne guda nasa tsawon zira'i 30.
Ai shi kenan jirgin sama.
Kaga wannan fuka-fukan su ne aka ce kunne.
La ilaha illallah.
Wannan fuffuken na jirgi su ne aka yi ramzi aka ce wato tsawon zira'i 30. Wannan da me zai masalta muku ba?
Jirgin sama.
Fuffuken jirgin sama ba zai zo muku ba?
A guje kuwa.
To a ciki akwai har jirgin saman yaƙi ma an wasafta, amma da wannan salo na zancen jakin dujal ɗin. An faɗa akwai riwayoyin da suka zo da cewa shi wannan jaki na dujal wato an sawwara masa daga dukkan nau'in makamai da masu da kibau yana ɗana da su. Ya jirgin saman yaƙi yake a yau?
Haka yake.
Mizayil mizayil da bama-bamai waɗanda yake ɗaɗɗauke da su. Kaga wannan kibau da ake magana, wannan 'yan ƙananan mizayil mizayil wanda fuka-fukan jirgin sama na yaƙi yake ɗauke da su, shi ake ishara, wanda irin yadda za ka harba kibiya daga baka, haka jirgin sama yake harba su, ya harbi wani jirgin ko ya harbi wani makami wanda yake a ƙasa, ko ya harbi abin da ake so ya harba. Wannan ishara ne zuwa jirgin saman yaƙi. Kuma aka faɗi ma'aikin Allah abin da zai daɗa fito da wannan mu'jiza ka daɗa gane cewa jirgin saman yaƙin ake nufi a wannan sifofi. Aka ce shi dujal yarkabu himaran abtara baina udhunaihi 40 zira'an yastazillu tahta udhunaihi 70,000 min al-yahudi. Kullum ina gaya muku, kullum zancen dujal haɗe da Yahudi yake, kullum maganar dujal a haɗe da Yahudi take. Bayan wannan makamai da aka ce yana ɗauke da su shi wannan jaki, an ce tsakanin fuka-fukansa, tsakanin wannan kunnuwansa, wanda mu yanzu muke fassara da cewa fuka-fukan jirgin sama na yaƙi ake nufi, wato zira'i 40 tsakanin wancan fuka-fuki da wancan da wannan fuka-fuki.
Kaga anan har an bambance ma tsakanin tsayin fuffuken jirgin sama na yaƙi da jirgin sama mai ɗiban mutane. Kaga na mai ɗiban mutane a wancan kiyasan da aka faɗa ya fi tsayi, wannan bai kai tsayinsa ba. Haka kuma jirgin saman yaƙi yake a yanzu a muƙabilin jirgin sama na fasinja.
Haka ne alga.
A nan ma'aikin Allah ke cewa shi wannan jakin na dujal mai irin wannan sifa ce zai dinga bawa Yahudawa 70,000 kariya, za su shiga ƙarƙashin inuwarsa, su zama cikin amincinsa, cikin garkuwarsa, cikin kariyarsa. A yau Isra'ila, me babban makamin da Yahudawa a yau suke a ƙarƙashin inuwarsa? Jirgin saman yaƙi. A duk duniya ina jin a yanzu Isra'ila, in ka ɗauki Amerika, ka ɗauki Rasha, ka ɗauke China, ina zaton ba za ta yi ƙasa da na uku ba ko na hudu in ana jerin ƙasashe na duniya masu ƙarfin jiragen sama na yaƙi. Me wannan hadisi yake nufi? Yana cewa wannan jaki na dujal wanda muke fassara shi a yanzu da cewa jirgin saman yaƙi zai inuwance ba Yahude 70,000. Wannan shi kansa adadin 70,000 ramzi ne. Magana ake na cewa dubun dubatar Yahudawa wannan jakin na dujal shine zai musu kariya. Wato Air Force, ma'aikin Allah yake ba da labari, ta Isra'ila ita ce babbar garkuwar da za ta dinga ba Isra'ila kariya. Haka kuma abin yake a yau. Har yau har gobe ba irin makamin da Isra'ila ba ta da shi, amma ba irin makamin da take ji da shi yake mata garkuwa irin makamin jiragen sama na yaƙi, Air Force. Shi ma wannan waɗanda suka san da akwai ƙwararrun 'yan jarida na duniya a mustawa na duniya wanda suka san suke da cikakken labaran yadda ƙasashe suke da wannan madafin ko ƙarfafe-ƙarfafe na soja na ƙasashe, su za su fahimci mu'jiza da ake faɗa.
An suna jin ka.
To in cika samu muku da wani wata sifar kuma ta shi wannan jakin, aka ce wato tsayin wannan jaki tako 60, launinsa aka ce ja, abincinsa aka ce duwar watsu. In ka gan shi ba za ka san ina ne gabansa ba, ina ne bayansa. Sannan wata amaguwa wacce aka sifanta ta da dutse guda na hayaƙi tana gabatarsa. Yana da wani gwarje na sauti wanda yake kiran mutane zuwa gare shi. Jirgin ƙasa, jirgin ƙasa irin na da, wanda abincinsa shine kwal, shine ma'aikin Allah ya ce abincin wannan jaki na dujal dutse, ba kwal kenan ba? An ce dutse guda na hayaki yana gabatarsa. Yaya yake, me yake gabata wannan jirgin ƙasa? Wannan haƙin ya bulbule kamar dutse guda, kamar da shugaban ya faɗa.
An nuna masa.
Yaya hon ɗin jirgin ƙasa yake?
Subhanallah, mai gigita mutane.
Shine anan yace yana da wani sauti mai tankare sassa wanda da shi yake kiran mutane
ya zo,
ya sana cewa gashi. Ba haka jirgin ƙasa yake ba? To sadaka Rasulullah.
Sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Naka in jakin ne ma kuke jira na jakin na shi dujal ɗin ko jaka, to ga nan su ma jakunan da jakar duk sun bayyana.
La ilaha illallah.
Jakuna ne kala kala, akwai jakin sama, akwai jakin ƙasa, akwai jakin ruwa. Tunda wasu hadisan ma mu ƙyale su, wasu riwayoyin In ka tafi gare su kuma siffar shi jakin na dujal jirgin ruwa suke magana irin na zamani. To don haka wannan ya ishe ku ishara.
Lallai lallai, ishara ta tabbata.
Da haka nake ce muku dujal ba wai zai bayyana ba ne, ya bayyana. Sama da shekara 100 dujal ya bayyana. Kuma a zamanin sa muke yanzu gumurzun ake ta yi. Shi ne ke gaya muku ai yanzu kusan ƙarshen ma'arakar ta ƙarshe ce ma yanzu aka doso ta. Yaƙin na ƙarshe yanzu shi aka doso shi, wanda za a gwabza tsakanin musulmi da Yahudawa a Baitul Maqdis. Wanda su Yahudawan su ma da akwai wannan altafansu. Sunan wannan yaƙin suna kiransa har majaddun. Har majaddun. A cikin Attaura da Injila akwai wannan yaƙin, yaƙin har majaddun. Abu ne sananne a wajen Turawa in ka faɗa har majaddun.
Akwai wani littafi ma sunansa ke.
Aha.
Ina da shi.
To shi ne wannan yaƙin ne da za a yi shi na ƙarshe na dujal. Daga nan za a karya lagon dujal. Ku ƙyale min wannan, ba na son na shiga cikin wannan. Akwai maganganu. Wannan dai ina kyautata zan insha Allah za ku iya haɗiye waɗannan.
Eh, gaskiya ne.
Waɗanda nake ganin zuwa yanzu ba za ku iya haɗiye su ba, ba zan fijirar da su ba.
Gaskiya ne.
In ka zo kana bita a gabana, in ka ga dama ka yi min wannan tambayar.
Yau tun yaushe?
Amin. Kamar da kai ma na gaya maka jiya.
Bayan sallah za a da insha Allah.
Allah kai mu lafiya. Amin. Wace bishiya kuma? Wannan ni ba zancen bishiya nake magana ba, zancen dutse. Ma'aikin Allah ya ambaci dutse. An zo kuma an yi wani lokaci da aka yi wani ɗauki ba daɗi tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa, Isra'ilawa. Sunan wannan ɗauki ba daɗin ma Intifadatul Hijara. Wanda a lokacin ɗauki ba daɗin da Falasɗinawa suka dinga yi da Yahudawa, babban makamin Falasɗinawa wato musulmi shine dutsen. Da duwar watsu suke jifan Yahudawa. Da aka ta iya shi ne ma'aikin Allah ya yi wani zaurance ya labarta da wannan intifadatul hijara ɗin. Me yiwuwa an samu wani kuskure na isar mana da wani lafazi ba a ambace shi a daidai yadda shugaban ya faɗa ba, shine aka hakaitar da abin da aka hakaitar. Amma dai mun samu wani abu a babin yaƙi tsakanin Yahudu da musulmi, kuma dutse ya taka rawa a ciki. Dan sunan ma wannan ɗauki ba daɗin ma sunansa intifadatul hijara. Kuma su duwar ɗin su suka zama babban makamin da Falasɗina suka dinga yaƙar Yahudu da shi a wannan lokaci. Da duwar watsu suka dinga tarwatsa sojojin Isra'ila. Da duwar watsu suka dinga ragargaza gamashin gan a hannun Bayahudi. Gashi a cikin tanka, amma ruwan maramarai za su sa su siranta a nakari.
An yi.
Sadaka Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Wa qillatul ansari.
Haka shugaba ya ba da labari a wannan babi na labaran gaiba cewa za a zo lokacin da sahabbansa ansaru 'yan Madina za su yi karanci.
Hatta yakunu kalmilhi fi ta'ami. Hatta yakunu
Har su zamo a wajen karanci kamar irin ƙarancin da gishiri yake da shi a cikin abinci. A abinci mafi ƙarancin abu a cikin abinci shine gishiri. To shine ya ba da wannan misali. Ya ce to za a zo a cikin musulmi mafiya ƙarancin adadi su zama su ne ansaru.
Falam yazal amruhum yatabaddadu hatta lam yabqa lahum jama'atun.
Tun daga kusan da ma'aikin Allah ba da wannan labari tun a zamaninsa, lamarin Ansaru bai gushe ba yana wato ja baya.
حتى لم يبق لهم جماعة.
Suna mutsitsikewa har dai yau ba za ka iya zuwa ka ga wani tarin jama'a ce waɗannan duk Ansaru ne ba. Inda za ka ci karo da ansari sai dai tsalla-tsalla, in Allah ya sa kana da rabo ka haɗu da wani ya ce maka aini ansari ne. Kamar da nasabar nan gidan take gangarawa ita ma cikin ansaru ɗin. Kaga kenan ma iya cewa muna da cikin waɗannan 'yan tsirarin.
وأنهم سيلقون بعده أثرة.
Makin Allah ya ba da labarin cewa a bayansa Ansaru za su gamu da wariya, za a gwada musu son kai.
وأخبر بشأن الخوارج.
Hakan kuma ya faru. Makin Allah ya ba da labari da lamarin Khawarijawa. To a wannan karatu ne mai zaman kansa. Amanan min al-ahwali ya khaira alimi bidilli su'ali an
طبيبي وهاكمي
ajirni minan nirani ya khaira rahimi وصلي على المختار من آل هاشم
شفيع الورى
إذا أمرهم شطا. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما يوم القيامة آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة من بتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيه ما يوم القيامة آمين. وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل إلى يوم القيامة آمين. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا أصلي ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.